ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, yau muna ɗaya kenan ko? Abbi ne ma, wato jiya ne ɗayan, wato nusan yayi kenan. To yau muna bi kenan ga watan Rabi'u Sani kenan ko? Ko yau muna yau 2 ga watan Rabi'u Sani. Mun ji abin da Malam Ishaqa ya faɗa, wanda ya daidai da shekara kai ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya daidai da 7 ga watan 11 shekara ta 2021. Muna cikin littafin Sunan Nasa'i, sannan muna cikin Kitabul Jana'izi, littafi na 20 kenan a littafin, shine littafin jana'iza, tattaro mana bayanai, an gane ko, da mas'aloli da hukunce-hukunce da hadisin da yake da alaka da jana'iza, shi malamin yake ta tattaro mana. Ya kulla mana wani babi, shine babun annahi anil bukai alal mayyiti, shine ko babun an hana yin kuka alal mayyiti ga mamaci, idan mutum ya mutu ka kai kuka. Na fata an gane. To kaga mun fahimci wani irin kuka, wataƙila duk za mu je yanzu a cikin hadisin, ko dai kuka na ɗaga sauti, tunda mun ji ai tunda zai ma bayanin kuma an halatta yin kuka ga mamaci. Wato kenan ko dai kuka na ɗaga sauti shi aka hana. Idan kuka na sharɓe ne wanda ba na ɗaga sauti ba, wannan ba matsala. Dan Allah ana ganewa? Ko kuma a'a, irin kukan nan da ake yi na ringa faɗar wasu irin ayyuka da yayi na alfahari, ko ba haka ba ne? Wayyo wani, wayyo mun rasa wani, katangar mu ta faɗi, wayyo mun rasa mutumin kirki, wayyo mun rasa kaza, wayyo shine wanda yayi kaza. Na fata an gane irin wannan, kamar da hadisin suke nunawa, irin sa aka hana. Allahu alam. أخبرنا عتبة بن عبد الله بن عتبة قال قرأت على مالك عن عبد الله بن عبد الله بن جابر بن عتيك أن أتيك بن الحارث، أتيك بن حارث ne, وهو جد عبد الله بن عبد الله، shine kakan Abdullahi dan Abdullahi, abu ummihi, baban babansa ne, ba kakansa ne na ɓangaren uwa babansa ba, kakansa ne na ɓangaren wa babansa, shi sa ya ce abu ummihi ne. Akhbarahu, shi ya bashi labari, ya ce anna Jabir bana Atikin, Jabir dan Atikin shine sahabin, akhbara shine ya bashi labari, ya ce annan nabiyya, annabi ja'a ya je ya'udu Abdullahi bin Sabitin, ya je duba Abdullahi dan Sabitin. Sunna ne da ɗan uwanka mumini bai da lafiya kaje ka duba shi. Annabi yana yin tattake je duba sabbansa, ya je duba shi, shine kalmar ya'udu. Fa wajadahu qad guliba alaihi, sai ya samu ina ai amalan, wato mutuwa yana sharafa, an gane, mutuwa tafi ƙarfin sa, an rinjaye shi, mutuwa zai yana sharafa, ya samar qad guliba, an rinjaye shi. Mama na an rinjaye shi, ai malam kawai da hakura, an gane, eh ba za a tashi ba, dan ana ganewa. Fasaha bihi, annabi ya mara magana, falam yujibuhu, bai samu amsa ma ba, ya shiga kwama. Shine fasaha, annabi ya daga sauti ya ce wane wane, amma ina kaka ce wane, kaga ina idan kawai zai ma farar wani sa'in ko kallon kama ba zai ba. To alamar ba yadda za a yi, sai dai a haƙura. Fastarja'a rasulullah, sai annabi ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ai kaga dugule ba alaihi, ya ga ya sharafa kawai yake yi. Sai annabi ya istirja'i, shine ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wa qala, ya ce kad gulibna alayka abar rabi, ya abar rabi, an fi ƙarfin mu akan ka. An gane, ya abar rabi, an rinjaye mu akan ka, ba yadda za mu, sai dai mai haƙuri, dan ka lura mutuwa ai kafin ƙarfi ne. Anan zaka san kurin Ubangiji ya fi ƙarfin kowa, da ba yadda za yi, kana ji kana gani sai ka mutu, kana ji kana gani babanka ta mutu a gabanka, babanka ya mutu, malam an fi ƙarfin mu. Eh da kun kada gulibna alaika, an rinjaye mu, an fi ƙarfin mu, ba yadda za mu yi, dai mu hakura. Fasihinan nisa'u, ba ya mata suka daga sauti ba, tunda sun ji kaga duk maganar da annabi yake, ai magana ta ce dai haƙuri ko. Wa bakaina, suka fashe da kuka. Faja'ala Ibnu Atikin, sai Ibnu Atikin ya zamo yusakkitu hunna, yana ku shiru, ku saurara, ku yi shiru, ku daina kuka, ku daina kuka. Faqala rasulullah, sai annabi ya ce da ahunna, ƙyale su su ci gaba da kukan. Fa iza wajaba, in har ya mutu, shine fa iza wajaba, To fala tabakiyanna bakiyatun, kada in ji wata mai kuka ta kuka. Ashe kukan da za a ringa nunawa ana damuwa ana kuka kafin ya mutu, wannan ba matsala, a kiyaye da kyau ma. Amma in ya mutu ne a fasa kuka a ihu aka hana. Sai ce ƙyale sai yanzu duk kukan da za su yi, amma ku sani fa iza wajaba, ma ma'ana fa iza wajaba? Idan ya mutu, ai iza mata. An gane da kyau ko? Idan ya mutu, fala tabkiyanna bakiyatin, kada a samu wata mai kuka ta kuka. Qalu, a nan sai sabbai suka ce mal wujubu, me ake nufi da wujubu a nan da kace fa iza wajaba ya rasulullah? Qala al mutu, mutuwa nake nufi. Fa iza wajaba ai fa iza mata, idan mutuwa ta wajaba, idan mutuwa ta sauka, idan ya mutu, kada wacce ta ƙara kuka. Qalat ibnatuhu, sai wata yarsa ta ce in kuntu la arju an takuna shahidan, tace kai gaskiya na yi fatan ka zama shahidi babana, na yi fatan a ce ka zama shahidi. Kada kunta qadaita jihazaka, domin ya gama shiri, kuna ji, ya gama shiri, ya gama tsara dokinsa da guzurinsa, duk ya dora akan doki zai fita yaki. Sai kuma Allah kamar ainihin wato waƙi'a ta mutuwa, ashe a gida zai mutu. Shine ta ce na so ka zama shahidi ya babana, na so ka zama shahidi tunda kada qadaita, an gane, jihazaka. Qala rasulullah, da annabi ya ji wannan sai ya ce fa inna Allah azza wa jalla qad auqa ajrahu alayhi ala qadri niyyati. Allah ya bashi ladai, kwantar da hankalinki, ladansa yana nan an rubuta mar gurgudun niyyarsa. Idan ya yi niyya da mun za shi yaƙin nan da gaske, wallahi gwargwadon niyyarsa duk da ya mutu a ɗakinsa Allah zai ba shi lada. Wa ma ta'udduna shahada, wai mu kuke ɗaukar shahada ne? Me kuke ɗaukar shahada ne? Kuna nufin wai lallai sai mutum ya fita yaƙi zai samu shahada? Lallai sai an kashe shi a filin yaƙi shine zai samu shahada? Yanzu mutuƙar ya ƙulla niyyan nan dan Allah zai fita yaƙin nan, Allah bai kaddara masa ba, gwargwadon niyyarsa sai Allah ya ba shi ladan shahada ɗin da ya mutu a gida ɗin. Me kuka ɗau shahada ne? Wai kun ɗauki shahada wai sai an mutu a yaƙi? Eh? Ƙala, sai annabi ya ce a shahadatu alqatalu fi sabilillah. Qalu, sai suka ce mu abin da muka ɗau shahada ai shine a kashe mutum fi sabilillahi, a tafarkin Allah, a yaƙi. Mu abin da muka ɗauka ai shine shahada. Qala rasulullah, sai annabi ya ce a shahadatu sab'un, shahada bakwan nan suna daga ciki. An ce akwai wasu ma sun faka. Na son ɗauko don akwai wani bawan Allah wannan Muhammadu al-Isiyubi din ya waƙe waɗanda suke shahidai bayan bakwan nan ma. An gane da kyau ko? Ya waƙe aƙalla wajen baiti 50 ina jin na yi kuma printing ɗin abin, amma yanzu ban je na karɓo ba ne, amma zan je in karɓo in Allah yadda. Na gan shi a cikin Zakiratul Uquba, wani littafi da ya yi sharhin Nasa'in ne, ya ce waɗannan bakwan suna daga ciki amma ba su kaɗai ba ne. Imamu Suyuti ya yi wani littafi da ya kawo duk shahidai wanda annabi ya ce shahidai ne, sai dai kuma ka san al'adar Imamu Suyuti yakan kawo abin da bai inganta ba. To shine shi Muhammadu Isubi ya ce bari sai na waƙe duk abin da Imamu Suyuti ya kawo, an gane, da wanda ya inganta da wanda bai inganta ba. In kuma bai inganta ba zai faɗa, zai ce wannan bata inganta ba shahadar. Ya ce da na bi diddigi dai akwai aƙalla shi Imamu Suyuti ya kawo guda 25, ya ce duk shahada ce. Ya ce amma a ciki akwai wanda bata inganta ba, da na bi diddigi guda 15 ne, in ji Muhammadu Isubi. In Allah yadda zan je in karɓo mana, wataƙila sati mai zuwa in zo muku da shi. Da Allah ana ganewa? Sai suka ce to bakwai ɗin nan, sai ka ce bakwai ɗin nan suna ciki, tunda ba su kaɗai ba ne, akwai waɗansu hadisan da suka inganta ma annabi ya ce shahada ce. Da Allah ana ganewa? Su walla qatl fi sabilillah, banda kisa a filin yaƙi, waɗannan bakwan ma shahada ce in ji annabi. Ba lallai shahada sai an kashe mutum a filin yaƙi ba, waɗannan ma shahada ne. Al-mata'unu shahidun, wanda aka sokar da wuƙa ya mutu shahidi ne mala. Aka soka mar wuƙa ya mutu, an gane ko, kamar wani ɗan ta'adda da shauransu ya soka mar wuƙa ya mutu, annabi ya ce shahidi ne. Wala mabadunu shahidun, wanda ciwon ciki ya kashe shi. Zaka ji an ce yanzu yanzu na gasan yanzu yake kisa mashi ma. An gane ko? Malamai suka ce duk wannan in ka bi diddigin su babban bala'i ne, wahala mutum yake sha kafin ya mutu. Duk waɗannan abubuwan da aka faɗa mala. Alama badunu, wanda ciwon ciki ya murɗe mara kafin aje malam aje kafin aje asibiti sai ka ji ya mutu, malam shahidi ne. Wala gariqu, wanda ya dilmiye a ruwa, shahidun, annabi ya ce shahidi ne. Wa sahibul hadami, wanda gini ya faɗo masa ya rugurguzo masa aka zo aka tono shi, malam ya mutu, shahidun, annabi ya ce shahidi ne. Wa sahibu zatil janabi, da mai ciwon kwiɓi-kwiɓi, Na faɗa an gane. Wasu suka ce nan ƙasan ƙugu ko saifa ɗin mutum, saifa duk anan take, nan murfin in ka rufo nan haka, na fata an gane, an gane. To daidai nan ƙarƙashin saifa ɗin ita take kamuwa da ciwo, ciwo ne mai azaba. An gane da kyau ko? Suka ce shine wazatul janabi. Shi ma wasu suka ce shine can inda annabi ke ce ma asillu, asillu a watar wayar, asillu shine zatul janabi. Na fata an gane. Shi Muhammadu Isubi ya kawo fassara da yawa a kansa, ya ce tari ma irin mummunan tarin nan za a sa shi a ciki. Ina badan daga ƙirji yake tashi. Sai ya gane ko? Ya ce kai zukamun mara ma za a yi sa shi a ciki. Ya ce olasa ma tana ciki, duk tana daga cikin wanda idan mutum olsa ce ta kashe shi. Ina fata an gane. Ya ce domin an kawo ma'anoni, ya ce kuma duk cututtuka ne masu wahalar da ɗan adam. Dan Allah ana ganewa. Ya ce duk irin waɗannan cututtukan mutum ya zama sababin mutuwarsa ne, shahidi ne. Wa sahibul haraki, da wanda ya ƙone gobara, malam ya ƙone, a gani, shahidun, shahidi ne. Wala mar'atu, mace ta mutu bi jumi'in, bayan ta zo haihuwa, shine bi jumi'in, ko ta gama haihuwar ta mutu, ko ta zo tana haihuwar malam a ciro ɗan, ko ɗan yana fitowa, ko tana gama haihuwar jini ya barke mata wani sa'in, menene sababin da haihuwar ne mutuwar ta, an gane, shahidatun, annabi ce shahidiya ce. Malamai suka ce in ka kalli waɗannan abubuwan, dukkan su abubuwa ne wanda suke da wahalar da ɗan adam, wahalar da ɗan adam suke. An cututtuka ne masu girma da suke wahalar da ɗan adam. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? Allah ka tsare mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ka taimake mu. To kaga wannan ya kwanta da waccan baiwa Allah da hankali da take ganin cewa lalle he babanta ya mutu a fagen yaƙi shine shahidi. Annabi ya ce ala qadri niyyatihi, inda niyyar sama da yayi gurgurdan niyyarsa gurgurdan samun shahadarsa. Da yanzu tunda yayi niyyar za shi yaƙin kuma yana niyyar ya mutu shahidin, shikenan sai Allah ya karɓi wannan niyyar tasa, sai kaga ya bashi ladan shahada din. Ina fata an gane. Kuma a daina kaddarawa shahidai iyakarsu kenan, suna da yawa. Kamar yadda na gaya ma a littafin can, malam ya ce akalla da na bi diddigi na ga guda 15 ma. An gane. Amma akwai waɗanda ba su inganta ba da ainihin Imamu Suyuti ya ce wajen guda 25 ne ma. To kaga sai a ƙyale a ɗau guda 15 ɗin. Allah madaukin sarki ya datar da mu. أخبرنا يونس بن عبد الأعلى قال حدثنا عبد الله بن وهب قال قال معاوية بن صالح وحدثني يحيى بن سعيد عن عمرة عن عائشة، دقى عمرة ɗaliba Aisha ce, tabi'a ce, daga Aisha ta sayyida Aisha radiyallahu anha qalat, tace lamma ata na ayu Zaid bin Harisata, lokacin da labarin mutuwar Zaid dan Harisata ya zo wa Annabi, wa Ja'far bin Abi Talib, da Ja'far dan Abi Talib, wa Abdullahi bin Rawahata, da Abdullahi dan Rawaha, manya manyan sabon Annabi ne da yake ji da su. Kaga dai Zaid yana daga cikin hibbu Rasulullah, Ja'far kuma kanin Annabi ne. Ina fata an gane, domin wan Sayyidina Ali ne ma, babansa ɗaya da Sayyidina Ali. Ka gani, kaga su kuma dukkanin Annabi ne, tunda Abu Ɗalibin ammin Annabi ne. Dan Allah ana ganewa. Sannan ga Abdullahi bin Rawahata yana daga cikin mawakan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Aka naɗa su yaƙi, aka tafi wani yaƙi can malam wajen ɓangaren Rum da aka je aka yaƙa. Daman Annabi tun kafin su tafi ya ce to kai wane an kashe ka, in ka mutu to wane ne zai karɓi kwamandanci, zai zama kwamanda. In an kashe shi wane ne zai karɓi kwamanda. Kaga an sanar da Annabi, kaga su ma fa an sanar da su, duk cikin su kuma babu wanda ya samu rauni ko ya ji dar ko ya faɗuwar gaba, tunda magana Annabi ya tabbace in ka yi shahada wane ne kwamanda. Malam shikenan an samu rauni ko in wani ne daga nan sai ya fara cin ya Rasulullahi kaga yanzu na samu mata ta akwai wani uzuri kaza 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 kaza. An gane, sai ga kawo ya zo ya tara 'ya'yansa. Annabi ya ce to fa da wahala ban mutu ba, dan a maganarsa su yi ta kuka ko su yi ta kuka a samu rauni a zuciya. Duk wannan bata faru ma mala da suka zama cikin nishaɗin su, kuma yadda Annabi ya faru haka ya faɗa haka ya faru. Aka kashe Zaid dan Harisata, Jabir bin Abi Talibin ya ɗau tutar aka kashe shi, Abdullahi bin Rawahata ya ɗau tutar aka kashe shi. To na ayi dan mala'ika Jibril ne ya zo da labarin, haka ya zo a wutar wayar mun karanta cikin Ahkamul Jana'iz. Kafin su mutu, kafin a zo a bayi labarin, mala'ika Jibril ya zo ya bayi labari. Shine jalasa Rasulullahi ala munbari, Annabi ya hau kan munbari, yu'rafu fihi al-hudun, kowa sai da ya fahimci bakin cikin da yake fuskar Annabi. Ashe ba laifi ba ne, ba laifi ba ne an amma mutuwa a ga alamar damuwa a fuskarka. Ka gane, ba a ce kamar da na ga muku wancan satin ba, Kai ta wani ƙarfin hali, ko ba ka ne dan ƙarfin hali ne, ko kuwa kai ta wani harga da kai ta ce wai kai ba kana ba ne wannan. Gashi yu'rafu ay yazharu fi wajhihi al-hudunu, damuwa malam, sai da annabi ya nuna damuwarsa malam sosai a fuskarsa. Kawai da ya san annabi amman mutuwa ya shiga cikin damuwa. Manya-manyan bayan Allah malam mumine sun rasu. Wa ana anzuru, Aisha ta ce ni ina ganin damuwar annabin min sa'iril babi ko min sairi, akwai ruwaya min sairi, wannan alhamza din kamar da shi ya min siri, min sa'iri, min sa'iri, na fata an gane duk ruwaya ta zo min sa'iril babi, min siri, siri ɗaya, akwai ruwayar wato ta tsagin ƙofa, ta tsagin ƙofa tana ɗakinta, daga ɗakinta ba za ka hango mumbarin annabi inda annabi yake zaune. An gane ko? Eh, kamar yadda na gaya ma, daga ɗakin annabi ga ɗakin Aisha can, to ga mumbarin annabi a can. Ta ce ta cikin irin tsagin ƙofar nan na leko haka na ga annabi akan mumbarin, da kaga fuskarsa akwai alamar damuwa da take ba mu labari. Kuna gane karatun da kyau? Fajahu rajulun, annabi yana zaune kawai yana nuna damuwarsa. Dan a lokacin ya ba da labarin, ya ce ga Zaidu cin bin Harisa ta yaɗo tuta, amma an kashe shi, Allah ya magafara, Allah ya marhama. Ya ce Ja'far ya karɓa, shi ma an kashe shi, Allah ya marhama. Abdullahi bin Rawahata ya karɓa, Allah ya marhama. Haka annabi ya rinka ba da labarin mutuwarsu akan mimbari tun kafin a zo a ba da labari, tun kafin su dawo daga yaƙin. Tafiya ce kuma ta wajen kwana 40 mala, amma tun annabi ya ba da labarinta, wahayi ne aka saukan mar. Yana zaman nan cikin damuwan nan, faja'a rajulun, sai wani mutum ya zo, faƙala ya ce inna nisa a Ja'farin, matayen Jafaru. Jafaru bai taɓa auren mata biyu ba, matarsa ɗaya. Ya baki na suna kuka, an ce nan yana nufin da ita matar tasa Asma'u kenan binta Umaisin da 'ya'yanta, shine ya haɗe da kuma matan danginta. Suna zuwa idan an mutuwa mata su taya ki kuka ko su taya ki alhini, to matan danginta na kusa da ita, matan danginsa shi Ja'far din, shi yasa nan ya ce inna nisa a Ja'far, amma ba yana nufin matan Ja'faru na aure ba. Ja'far bai taba auren mata da yawa ba, mata ɗaya aura, ita ce Asma'u binta Umaisin. Tana daga cikin ainihin mai al-mu'minatu, an gane annabi ya ce al-akhawatu mu'minatun, al-akhawatu al-arba'u, kun ga ƴan uwa huɗu dukkan su mahaifinsu da mahaifinsu ne ya dan bambanta. Annabi ya ce muminatun, su ma ya ba su certificate kenan, an ba su award, ce duk mumine ne. Ina da Asma'u binta Umaisin, ina fata an gane, da ainihin wato Salama matar Sayyidina Hamza kenan, da Ummul Fadli Maimunatu kenan matar Abbas ammin annabi. Dan Allah yana ganewa da kyau ko? Eh, sannan da Asma'u binta Umaisin, su ne guda hudun da annabi ya ce muminatun mumine ne mala. Bi a cikinsu babansu ɗaya, bi nan ma a cikinsu babansu ɗaya. Babu sai da ce akramu ajuzun fil ardi a sahara. Na sha faɗa muku labarin nan. Babu su an ce duk duniya ita ce wacce tafi kowa surukai masu mutunci da kima a duniya. Duk duniya ba wanda ya fi wannan dattijuwar, an gane, surukai masu mutunci da kima a duniya, domin annabi Muhammadu surukinta ne. To ko ana kaza ya isa. To sai na Abubakar surukinta ne, sai na Abubakar surukinta ne, ga Jafar ɗin nan surukinta ne, sai na Aliyu surukinta ne, sai na Hamza surukinta ne. Sai ka tsaya nan, akwai masu daraja sama da waɗannan? Eh, sunanta Hindu, sunanta Hindu, Hindu, Hindu. Akramu ajuzin fil ardi a sahara, haka suka ce. A duk duniya an gane ba wanda ya fita sarkai masu kima da falala da daraja a duniya. Gashi na ga masu sayyidina Abubakar, an gane, sayyidina Rasulullahi na farko, kai na ma manta ma da ɗayan, sayyidina Abubakar, sayyidina Ja'far gashi ko, Sayyidina Aliyu, kana ji na da kyau ko, sayyidina Hamza, Abbas, ba na ce ma Maimunatu ba, babar Abbas, Abbas, an gane, Hamza, da kuma suka ce banda wasu ɗirka-ɗirkan masu kuɗi masu daraja, su ma masu kuɗi a garin, an gane da kyau ko, irin su Mugera, don Walidu ma jikanta ne. Walidu ne da kake ji ake mini Mugera, Walidu mini Mugera da kake ji, Mugera ɗin masu rikinta ne.
Da yauran da suka rinka jero manya-manyan kafirai, wanda duk waɗansu kafirai ne amma masu kuɗi ne, masu daraja ne a makan su ma duk surukanta ne.
Wannan wace ce kuma wanda sun aka kashe bakon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sa aka ɗauko hanta nan tasa?
Annabi ya sa aka yi mai?
Ta ɗauko hanta sa.
A to kuma wannan ai wannan Hindu ce matar Abu Sufyan kake nufi. Wannan matar Abu Sufyan ce ai. Ba wannan bace, wannan sunanta Hindu ne, sunan ne ɗaya.
Wannan ƴaƴanta nawa ne ma?
Ka gane ko? Ga dai 'ya'yanta daga ciki akwai Asma'u ɗin nan da nake gaya maka, ko ba haka ba ne? Akwai Maimunatu da nake gaya ma, akwai Salama, ita ce matar ainihin wato Sayyidina Hamza. Ina fatan ka gane. To na manta ɗayar kuma.
Malam, ya sunan mahaifinta? Bintu Hindu bintu.
A ban san sunan mahaifinta ba gaskiya, amma kamar Aufin, kamar Hindu binta Aufin ake cewa, kamar Aufin ne, bintu Hindu binta Aufin, kamar haka. Amma sai na ƙara duba ma, jiran da Allah ya sa karatun ya kai ni, an gane, a wani littafi ne na gano wannan karatun, dirin da Allah ya ƙara kai ni zan kiyaye ma shi.
Amma yana da daɗi karatu.
Eh Allah malam, dirin da Allah ya ƙara kai ni zan gano ma karatun insha Allah. Ina fata an gane. Eh, amma kamar Aufin, kamar Hindu binta Aufin ake cewa, ka gane, suna ne ya ɗaya, ba waccan Hindun bace. Ka gane abun musu, ita waccan Hindu matar Abu Sufiyana ce. Ina fatan ka gane, wacce da aka zo yaƙin nan ta sa aka ɗauko shi ma kuma labarin ba bai tabbata ba a cikin almashahuru min ad-da'if ɗin nan, an gane, hadisai mashahurai ɗin nan, an gane, dama ana kawo. Ashe kaji duk kasafi ne da sharri irin na yan Shi'a da suka ƙara ƙin jinin Muawiya da shahuransu da su Abu Sufyana, to suka kirkiro wannan kisar. Ashe gaba ɗaya kisar ƙarya ce ma.
Ana ta wajen wanda kai.
Yawwa, akwai dai Asma'u, ita ce bintu Umaisin, kana ji na da kyau ko? To akwai Salma, ita ce matar Sayyidina Hamza. Ita kuma Asma'u ɗin nan wato ta auri Ja'far ne. Bayan Ja'far ya mutu sai ta auri Sayyidina Abubakar. Ai kaji da Sayyidina Abubakar ya zama surukinta. Sannan bayan Sayyidina Abubakar ya mutu ya ta auri Sayyidina Aliyu, ita ta yi musu wanka. To ai kaji tana daga cikin almurdifatu, matayen da suka auri maza kamar uku ko huɗu, wanda mu yanzu ba ma yi. A zamanin Annabi aka ce ba zaurawa, ba zaurawa a zamanin Annabi, amma yanzu ka gansu tili. A zamanin Annabi an ce da mace mijinta ya mutu sai wani ya aure ta, da ya mutu sai wani ma ya aure ta, ba sa kwantai. Da ta mutu sai akwai littafin sunansa Almurdifatu, Almurdifatu, an gane ko, irin waɗanda da wannan ya aura sai da ya mutu sai wannan ya aura, da ya mutu sai wannan ya aura, zuciyarsa tsarkakakkiya ce, ba wani daman, ba wani cewa a ka ji daman ashe yana son ta tun tale-tale, sharrin zuciya da sharrin sharrin ya shiga. Kaga dai aka ce ma Jafar yana rasuwa sai na Abubakar ya aura. Ka gane, mace ce mai falala mai daraja wajen Allah, da ya ta mutu sai da na Ali ya aura. Ina fatan an gane. Bayan ta mutu ma ina jin akwai wani bawan Allah ma, ina jin an faɗe shi, ma tana daga cikin almurdifatin da ya aura. Duk daga to duk irin wannan yana daga ciki. Ya Allah, kuna gane karatun da kyau. Fa qala Rasulullah, ya ce mata yan Jafaru. To abin da ya jawo da wannan karatun, dan kar ka ɗauka Jafar ya auri mata da yawa. Aka ce a'a, matarsa ake nufi da matan danginsa da suka shiga gidan da kuma ƴaƴansa. Su ne suka yi baki da suka yi ta kuka da suka ji labari akan mambarin nan da suka labarin ainihin Jafar ya mutu. Faƙala Rasulullah, sai wani mutum ya zo ya tsurku, ya Rasulullah, ga su can suna ta kuka. Sai ya ce in ɗalik fanha hunna, je ka hana su, ka hana su kuka. Ba shi ne mahallin karatun ba kenan ko? Fandalaka sai ya tafi, sun maja'a sai ya dawo, faƙala ya ce kada na haitunna, na haituhunna, ya Rasulullah, na hana su din, fa abaina an yantahina, amma ba sun ki hannuwa, suna ta tayi. Ƙala sai Annabi ya ce in ɗalika tafi, fanha hunna, ka je ka hana su. Sun maja ya ƙara dawowa ya ce kada na haitu hunna, na hana su, fa a baina an yantahina, amma sun ki su daina. Ƙala Annabi ya ce fan ɗalik tafi, fa hafa alfi a fawahihin na turaba, je ka ɗebo ƙasa ka watsa a bakin su. A shikenan kukan nan babu kyau. Daga nan muka gano, je ka ɗebo ƙasa ka watsa a bakin su, ladabtarwa ne. Suna ta ɗebo ƙasa ka watsa a bakin. Faƙalat Aisha, Aisha take ba mu labari, ba ta ce tana can tana leko ba, ta tsakankanin tsagar bakin ƙofa tana ganin abin da yake faruwa. Sai ta ce argamallahu anfal abadi, ta ce Allah ya turmuza hancin wancan wanda Allah ya nisanta shi ga barin tausayi da jin kai da kiki. Ta ce innaka wallahi, kai na rantse da Allah, ma tarakta rasu, baka bar Annabi ya huta ba, yana fama da damuwarsa.
Kuma wa ma anta bi fa'ilin, kuma duk abin da annabi ya ce ka je kai ɗin nan ba zai iya ba, ba zai iya ba. Tun da ka je kai musu wa'azin nan suka ƙi, karɓi da su mana, karɓi da su mana. Ka zo ka uzura wa annabi. Abin da Aisha take nufi kenan, ya ta takura wa annabi. Ba za Rasulullah ba su daina ba, je kaga ana so ya Rasulullah ba su daina ba. Kuma dai aiken da ya mar dan har da ya ce ya je ɗibi ƙasar, wallahi ba zai iya ba. Dan ta ce wa ma anta bi fa'ilin, ba zai iya ba wallahi. To da abin da ka san ba za ka iya ba, dan me za ka takura wa kanka? Haka zo ka takura annabi. In gane shi ne ta ce kai tur da kai kuwa wallahi, tur da kai. To mahallin karatun albishirin ku a nan wajen da har annabi ya ce a ɗebi ƙasa a zuba musu a baki, lallai an hana wannan kuka. Ina fata ana ganewa da kyau, an hana shi. أخبرنا عبيد الله بن سعيد قال حدثنا يحيى عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر عن عمر عن النبي دقى النبي صلى الله عليه وسلم قال يتي الميت كاغا ممچي يعذب أن ما عذاب ببكاء أهله عليه da kukan iyalinsa. Wannan hadisi an mata tawili da yawa, a nan ma zai kawo ma wani tawilin na sayyida Aisha da ta yi da shawarar wasu sabban da suka yi. Amma duk tawilin nan an gane malamai suka ce kamar yadda Muhammadu Usubi ya ce tawilin Imam Bukhari da ya yi babi a kai ya ce shi ya kamata a ɗauka. Ina fata an gane, duk mamacin da ya zama al'adarsa idan an yi mutuwa yana wannan kukan, yana wannan kukan, kuma har ma ya yi wasiya ya ce in na mutu ku yi mun kuka. Ina fata an gane, ya san kuma in ya mutu za a yi mar kukan, amma bai tunasantar da iyalinsa ba, bai gargade su ba, bai hana su ba. An gane da kyau ko? To in suka kuka bayan mutuwarsa za a yi azaba da wannan kukan. Na fata an gane, dama al'adarsa ce, amma ce ake za ku yi kuka ne idan na mutu, za ku yi kuka. Kaga ai nusatar da su yake yi, kaga faɗa musu ma yake yi, ko nusatar da su yake masu yi, ko ba haka ba ne ko? To wannan tawilin da Imam Bukhari kenan yayi, an gane Muhammad al-Isyubi ya fi tafiya akai, ya ce shine asawumu. Akwai kuma wanda suka ce, an gane kamar yadda Aisha nan ta faɗa kenan, akwai wanda suka ce kukan nan da ake nufi shine irin kamar abin da ake nufi mamacin da ya mutu, irin kukan nan na jahiliya da suke yi. Me ya kukan da za a ainihin wato da za a yi mar azaba da irin wannan kukan? Don a wata ruwa da ya ce bi ba'ad bukai ahlihi, bai ce bukaya bi ba'ad bukai ahlihi kamar yadda za mu ji wata ruwayar. Da Allah ana ganewa shine a jahiliya duk mutumin da ya mutu to za a zo a taru a rinka kuka ana faɗar irin aika-aikan da ya yi, duk wata aika-aika da ya yi, wayyo mun yi rashin, an gane wane wanda shi ya kashe wane, mun yi rashin wane wanda ya iya shan giya, mun yi rashin wane wanda ya iya kaza, mun yi rashin wane wanda ya kaza. Jo waɗannan ma'asir nasa da ake yi muggan zunubai, ina ba ta an gane shi can ana ta zazzaga mar azaba sakamakon waɗannan ma'asir, waɗannan abubuwa da ake faɗi. Sai yasa suka ce a wata ruwa da aka ce bi ba'd bukai ahlihi, wai banda idan yabansa suka yi na aikin alkhairi, idan suna kukan suna Allah sarki ba ne, mutum ne mai kirki, mutum ne mai alheri, mutum ne mai kyauta, kuma hakan ne, wannan ba za a yi azaba da wannan ya faɗan yaban da suka yi mabba. Amma idan irin wancan yaban ne na aika aika da ya a zamanin jahiliya, to za a yi ma azaba don a nema azaban ma da irin wannan. Ina fatan an gane azabar, amma su kuma an gane ga yanan suna ta faɗar, suna ƙara faɗi, kamar jaddadawa suke, kamar tuni suke. Kaji tawili na biyu ko? Tawili na uku suka ce a'a, kafiri ne wanda da ake mar wannan. An gane kafiri ne, an gane ya mutu, duk kukan da mutanen suke mar, an gane a wani tawilin da sai da Aisha ta yi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya shige wani kabari na wata bayahudiya ko na wani kafiri, iyalansa nan suna ta kuka, shi kuma can ana ma azaba. Ya ce Allah sarki, kun ga shi gashi can ana taima azaba, su kuma nan suna ta kuka, kukan shirme, kukan iska, da sun san azabar da ake mar da kukan sai iyalanka haka. Sunan suna ta kuka, shi kuma gashi can ana taima azaba. Wannan shine irin tawile tawilin ko kuma tawilin da sayyida Aisha ta yi wanda za mu ji nan gaba. Ina fata an gane. Amma haka kawai ka mutu, mutane su yi ma kuka, kai kuma baka ce su yi ma ba, ba al'adar ka bace. Ina fata an gane, ba za a yi ma azaba da wannan ba. Dan Allah ana ganewa, shine abin da Imamul Buhari ya kawo a cikin Buhari, shi irin tawilin da yayi, irin fassarar da yayi, mafi yawan malamai kuma akan ta suka tafi.
Malam, a garin Masar akwai mata da ake warewa specifically an yi mutuwa ma ake ɗauko haya.
Eh, anan ma, anan.
Ana manta na taɓa ganin wannan abu. Wata shekara mun je an yi rasuwa, aka ɗauko mata da bugaƙen kayan suka dinga zama.
Anniyaha kenan, shine babun niyaha alal mayyit, za mu yi shi nan gaba. Babi ne na musamman, tun jahiliya ana yi, mu ma anan Barna ana yi.
Ok, a nan ma.
Eh, mu ma anan ana yi a Borno. A Borno an ce suna irin wannan al'adar, ban sanin yayi manzo ko sun daina, amma suna yi. Shine babun niyaha alal mayyit, za mu yi shi shi ma. Ina fatan ka gane. Wannan ana magana ne kukan da suka yi kawai, ko da ba na ihu ba. Ina fatan an gane, sun yi Wancan ai za mu yi shi.
Wancan zabga shi ake.
Na gaya maka kuka ne wanda wata za ta rera, wata tana rerawa, ana sai su masu kama. An gane, jeruwa ake ana yi, an gane, tana yi amshi amshi ake ma ana yi ana sai shi sa ake ce ma anniyaha. Za mu yi babi na musamman a kansa, ga nan wataƙila ya sati mai zuwa ko kuma yau din mai. An gane. Akhbarana Mahmud bin Gailana qala haddathana Abu Dawud qala haddathana Shu'ba an Abdullah bin Subayh qala sami'tu Muhammad bin Sirina yaqulu zukira, an ambata inda Imran bin Husayn, a wajen Imran dan Husaini, aka ce da shi almayyit, mamaci, yu'azzabu, ane ma azaba, bi buka'il hayyi, da kukan rayayye. Faƙala Imranu, sai Imranu ya ce ƙalahu Rasulullah, wannan hadisi annabi ne ya faɗa, da kunne na naji annabi ne ya faɗa. To amma na ga muku ga tawilinsa. Akhbarana Sulaiman bin Sayfin qala haddathana Yaqub bin Ibrahim qala haddathana abi an Salih an ibn Shihab qala qala Salim, Salim yace sami'tu Abdullah, naji Abdullah bin Umar ya kula yana cewa qala Umar, Sayyidina Umar yace qala Rasulullah, annabi ya ce yu'azzabul mayyitu, ana yi wa mamaci azaba, bi buka'i ahlihi alaihi, da kukan iyalinsa da suka yi. To duk dai ga wata ruwayan ma duk zai kara kawo ma'ana. Babun niyahata alal mayyiti shine magana ka, babun kukan ihu, kukan kera ake ce mara. Me ma'ana kera? Idan ta kera shi ta yi shi, sai waɗannan su ma suna kusa da wajen sai su ƙara daga sauti, yi yi yi, haka ake yin sa. Anniyaha kenan, haramun ne kuka da daga sauti, haramun ne. Na fata ana ganewa da kyau. أخبرنا محمد بن عبد الأعلى قال حدثنا خالد قال حدثنا شعبة عن قتادة عن مطرف عن حكيم بن قيس أن قيس بن عاصم، قيس بن عاصم ne kala yace da zai rasu yace la tanuhu alayya, kakku mun ihu, kakku mun kuka na ihu, kukan kera mafi yawa mata ne suke, amma yanzu an mazan ma suna yi. Kar ku yi mun kuka na ihu, domin fa inna Rasulallah, domin annabi lam yunah alaihi, ba ya makuka na ihu ba. Kaga duk duniya ba wanda sahabbai suka fi ƙauna irinsa, ba wanda ya cancanta a yi tumami ko a yi ƙauna ta ƙarshe. Akwai wani nasiha. أخبرنا إسحاق قال أنبأنا عبد الرزاق قال حدثنا معمر عن ثابت عن أنس أن رسول الله أخذ على النساء حين بايعهن. كاد النبي يا ريك على قوري غماتا yayin da ya musu mubaya a shigowar musulunci. Ga alƙawarin Allah ya nuhna, Allah ya nuhna, haka yace da su. Kukan kira kuma an daina, a zamanin jahiliya ake yi. Kowace mace in ta zo za ta musulunta, sai annabi ya ce to bayan wannan yarjejeniya da muka yi na kun yadda Allah ilaha illallah wa anna Muhammad duk dai, sai ya ce to da sharaɗin ba za ku ƙara yin kuka na ihu ba, kuka na kera, kukan ihu ba za ku ƙara yi ba. Kuma su ce sun yadda. Faƙulna, sai muka ce ya Rasulallah, kaji bayan fa wasu daga cikin matan, bayan annabi ya riƙe wannan alƙawarin, bayan sun mun mubaya'a, sai suka ce ya annabin Allah, inna nisa'an, wasu mata a jahiliya, a sa'adana na fil jahiliya, sun mana kara a irin wannan kukan, sun zo sun dafa mana, irin ne matan nan da ake gayyata, dan gayyata su ake yi. Wata in ta shigo daga sauro za ta barke da kukan, ita ma za a rama mata. Inda ya gote ta tumami tana ta ihu, to mu ma an mana, mu ma yanzu ya Rasulullahi, afalu sa'iduhunna, mun je marama musu irin waɗannan matan, mun je marama musu. Fa qala Rasulullah, sai annabi ya ce la isa'a fil Islami, ba a kara a musulunci inda abin haramun ne.
Yanzu babu wani zancen ki je ki dafa mata akan kukan kera dan ta yi miki a jahiliya, yanzu kuma kin shiga musulunci, ya zama biki. Na fata an gane ko? Sun tambaya ne an musu a jahiliya, tunda yanzu sun musulunta za su iya rama musu. Annabi ce ba zancen ramuwa, la isa'ada, babu kara, babu zancen ki ce bari mata kara a musulunci in rama mata, duk wacce ta yi kuma Allah ya tsire mata, ya zama biki kenan, babu, aka hana. To kaga an hana kukan kera kenan. أخبرنا عمرو بن علي قال حدثنا يحيى قال حدثنا شعبة قال حدثنا قتادة عن سعيد بن المسيب عن ابن عمر عن عمر دغ سيدنا عمر قال يتي سمعت رسول الله يقول، ناجي النبي yana cewa الميت، kaga mamaci, yu'azzabu, an ma azaba, fi qabrihi, a kabarinsa, bin niyahati alaihi, idan an makukan kera. To duk dai shi ma yana ɗaukar wancan ma'anar in yayi wasiya ya ce aimar. Kuna ganewa? In yayi wasiya ya ce aimar, to shine, amma in bai ci aimar ba, su za a rubuta wa zunubi. أخبرنا إبراهيم بن يعقوب قال حدثنا سعيد بن سليمان قال أنبأنا هشيم قال أنبأنا منصور وابن زاذان عن الحسن عن عمران بن حسين، دقي عمران بن حسين قال يتي الميت، كاغا ممچي، يعذب، أن ما عذابا، بنياحة أهله عليه، da kukan ihu da iyalinsa suka yi masa. Faƙala lahu rajulun, sai wani mutum ya ce a ra'aita rajulan, yanzu tambaya nake, wani mutum ne mata bi Khurasana, ya mutu a can Afghanistan, wa na ahluhu alaihi hahuna, a nan garin ba a can Khurasanan ba, sai iyalansa suka yi kukan ihu, akana yu'azzabu, yanzu sai ya ma azaba, bin ya hata ahlihi, da ihun nan na iyalinsa. Ƙala ya ce sadaqa rasulullah, annabi da yayi gaskiya, wa kazabta anta, kai ko ƙarya kake da kake neman kai mana wannan tawila tawila. Na fata an gane. Amma wannan dhaiful isnadi, malai ce isnadin yana da rauni. Ma'ana dai har yau har gobe kaga shi ma ja yake cewa ai wala tazuru waziratin, kawai wani ya ma ihu ya ma kuka sai ai ma zunubi. To duk na ga muku dai batun da Imam Bukhari yayi shine tawilin da malamai mafiya suka tafi akai. In shi yayi wasiya ya ce ai ma ihun, to za a rubuta masa zunubi. In ko ba shi yayi ba, na fata an gane, ba za a rubuta ma wannan zunubin ba. Ga wata ma'anar. Akhbarana Muhammad bin Adam an Abdata an Hisham an abihi an Ibn Umar qala qala Rasulullah, Ibn Umar ne yace annabi ya ce.